Wataƙila dai za mu iya cewa Yusuf Buhari ba zai gaji mahaifinsa ba wajen farin jini. Domin a social media kafin ka samu mutum ɗaya da ke goyon bayan takarar da yake yi, sai ka samu mutum 10 waɗanda suke kushewa da nuna rashin goyon baya. Duk da dai wannan bai isa mizani da za a auna farin jininsa ba, saboda 'yan social media mafiya yawancinsu waɗanda suke tsokacin ma ba 'yan jihar Katsina ba ne ko kuma mazaɓar da yake takara. To amma wata 'yar manuniya ce da ke nuna cewa fa ba lallai ya gaji mahaifin nasa ba. To amma idan ana taɓa ɓarawo, ya kamata a yi ta mabi sawu. Shi ma kan kansa Yusuf ɗin, a duka wuraren da yake gabatar da kansa babu cikakken confidence a kansa. Sannan maganganunsa samsam ba sa da zaƙi irin na 'yan siyasa. Abu biyu ya fi maimaitawa, cewa ba zan ci amanan ku ba, sa'annan kuma zan ɗora daga inda mahaifinmu ya tsaya. Waɗanda wasu ke ganin waɗannan ma ai kurakurai ne kuma tsoffin yayi ne wajen yin yaƙin neman zaɓe. Sa'annan sai ƙanwarsa Zara ita ma ta fito ta taya shi ne yaƙin neman zaɓe, inda ta fito a social media tana cewa ɗan uwan nata wanda yake yayan nata ya cancanta, ya kamata a zaɓe shi. Wannan solidarity nata maimakon ya zama ya ƙara ma abun kwarjini, a'a, sai ya haifar da wani sabon topic ma da ake tattaunawa, inda ake ta bullying ɗinta a social media saboda wata hira da ta yi a shekara ta 2019 lokacin mahaifinsu na shugaban ƙasa, inda take gwada ba za ta yi amfani da harshen Hausa ba saboda a cewarta ta fi kusa da harshen Kanuri ma akan harshen Hausa. Sai gashi yanzu da ke ƙaninta suna neman cin albarkacin Hausawa, ta bige da Hausa reran.
Percentage Hausa haa ɓandu am yottai 10% ba. Sey to mi ceki ma first. Sey to mi ceki ngam tema ma yottai, tema ma wala. So tema na mi Hausajo ba, but mi ɓii Arewa on. And himɓe ɗuɗɗum volata Hausare ɗo wawai Fulfulde, amma ɓe Pullo en. Ɓe Pullo on. A heɓti? Gonga on. So na mi Hausajo ba. I'm closer to Kanuri than Hausa. So if I don't speak Hausa, it's not a crime.
Sunana Zara Muhammad Buhari.
Ranki ya daɗe, gashi ɗan uwanki ya fito takara a wakilcin Sandamu Daura Mai'adua, ya kike kallon wannan takara ta ɗan uwanki?
Gaskiya mun yi farin ciki sosai da fitowar shi. Ba don komai ba, don mun dawo gida. Mun dawo gida kuma za mu dawo da alherai da yawa gida. Mun san mutum ne mai amana, mutum ne mai mutunta mutane. Don haka insha Allah ba za a yi nadama ba, kuma mun san alheri ne zai kawo.
A'a Yusufa, a'a Malam Yusufa, wasu irin maganganu ne haka, ha? Za ka ɗaura daga inda baba ya tsaya kuma? Ka san inda baba ya tsaya kuwa? Shi ma mai girma shugaban ƙasa ba abin da ya ce kenan. Zai ɗaura daga inda babanka ya tsaya. Kuma duk mun ga wani irin hali ake ciki. Wannan maganganun naka ai kama suke da barazana ai. Tukunna wa ya ce maka mu tarbiyyanka muke nema ko riƙe amananka? Malam, ka gaya wa mutane me ka fahimta da kujeran da kake nema, kuma in an zaɓe ka me za ka yi wa mutane? Ba za ka ci amana ba kai? Haka tsohuwar budurwata ta gaya mun, kuma yanzu 'ya'yanta biyu, kuma ba da ni ba. Ba wani maganar riƙe amana, kawai gaya mutane me za ka musu, me ka fahimta da wannan kujerar ma tukunna. 'Yar uwarka ta zo tana ta roƙon mu wai mu zaɓe ka. A'a, me abun roƙo? Kun rasa ci ne ko kun rasa sha? Ai ba abun roƙo ba ne, in kun cancanta ba sai kun roƙa ba. Malam, ka yi wa mutane bayanin me ka fahimta da kujerar da kake nema, sannan me za ka yi musu in an zaɓe ka. Ya kamata 'yan Najeriya ku gane fa, shugabanni ba abun tausayi ba ne. Kun gane? Mutum ba zai zo yana roƙon alfarman ku ba, ba wani magana alfarma a ciki. Kawai ga abin da zai yi kuma ga abin da ku kuke buƙata, simple. Ku daina zaɓen mutane saboda wai sun fito daga wani gidan martaba ko sun fito daga wani gida da aka sani ko a'a baban tsawon a'a kai kai kai. A'a Malam Yusufa, in dai baka fahimci harkar nan da kyau ba gaskiya, ka je ka sayi sabon mashin. Ka sayi sabon mashin, za mu yi ta ma addu'a Allah ya kare ka. Allah kuma ya ji kan baba. Amma ai duk wanda zai ɗora daga inda baba ya tsaya ai barazana yake mana ai. Allah ya rufa asiri.
Ku ƙarfafa imaninku, ku yi iyakar ƙoƙarinku, amana da aka ba ku ku riƙe da ta iyalinku, kada ku yi wasa da ita, kada ku ci amana.
To mun gode Baba Buhari.
Mun gode.
Yanzu kai ka rasu, ba mu da daman da za mu gaya maka abubuwa da yawa.
Wallahi kuwa.
Yanzu ga ɗanka ya fito.
Dama ya samu.
Al'umma, duk wanda yake kullun Buhari ya zo ya gaya ma ɗan shi.
Wallahi ga dama ya samu. Kai mun ja bakin mu mun yi shiru, amma kuma alhamdulillah tun da kai ka zo, kaga dama an ce ɗan kuka shi ke ja ma uwarsa zagi.
Duk mai kullun Buhari ya zo ga ɗan shi.
Kai ma ba za ka ci amana ba. Da Allah.
Ku ƙarfafa imanin.
Eh.
Ku riƙe amana.
Ku riƙe amana.
Ka san baban wannan gayan sai da ya sa kowa a prison a Najeriya ya kulle bodojin.
Eh. Wallahi kuwa. Wallahi.
In ka fita ya ce
In ka ɗauko shinkafa a harbe ka.
Harbi.
Duk aka gama wannan, ya zo ya danka mu wannan rikirkitaccen tsohon.
Alhaji, to wai kai yanzu
Yana gana mana azaba a haka still yake jin daɗi shi abinda wannan tsohon ke yi shi daɗi yake ji.
Haka ji. Wannan ina tunanin ya ƙara fitowa da neman wani kuɗin auren ne, zai ƙara aure ne, saboda ka san shi wannan akwai wani aure da ya ji daɗin shi. Ka gane? Aka dinga soke jirage.
Eh.
To yanzu yana neman wasu kuɗaɗen ne, kila wannan zai ƙara zuwa ya wannan auren.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Malam, iya abin da babanka ya samu shi ne tutar Najeriya aka raba gawan shi da shi wallahi.
Wallahi kuwa.
Ina gaya ma gaskiya ne, ba wani wanda zai zaɓe ka a Najeriya. In ma ka je can ka kama istighfari kana neman babanka ya biya a gurin Allah, ka je ka fara wallahi.
Ka gane, da na so in ce mi mai adalci, ba mu san shaidar
Ai kai babanka ya maka resigning a siyasa ai.
Wallahi ya riga ya maka Abin da ya tara.
Billahi lazi yanzu ka fito da suna Buhari ma za ka yi zaɓe. Ka fito sunan ka Buhari ma.
Abin da ya Yawa ne, yawa.
Allah ya sai an yi tunanin wancan. Eh, ya gama cin ubanmu kuma ya kawo mai ankwa.
Wallahi kuwa, ina ji ina gani na daina amfani da wannan sunan. Sai dai Muhammad ɗin farkon shi nake amfani da
Eh, ko ma dai waye ne ka fito takara gari.
To jama'a, dan Allah a gaya Yusuf Buhari, duk ranar tashi zai buɗe bakin shi speech in public, ya yi ƙoƙari ya nemi political analyst su rubuta masa and stop magana cewa ma za ka ɗora daga inda babanka ya yi, domin iya wannan magana ta yi disqualifying ɗinka. Ba ma ka san me aikin ɗan majalisa ba, ba ka san kuma me aikin president ba. Kuma na yi mamaki a ce Yusuf Buhari, in dai a gidan siyasa ka taso ko ka yi karatu, ai ko mu da muka yi a engineering, ai akalla ba ƙasar mun san wasu abubuwa da dama abin da shafi siyasa, balantana wanda ya yi political science ko wanda ya social science. Me aikin dan majalisa ko me aikin shugaban kasa? Su fa shugaban kasa fa executive ne ba. Kai fa aikin kai fa parliament ne, aikin ka lawmakers ne, ku doka kuke ku oversight din dukkanin wani federal government agencies. Har kana tunanin cewa akwai abin da babanka zai a shekara 8 wanda inda ya so wanda bai ba? Babanka yan Najeriya sun haɗa mai ₦5, ₦10, naira miliyan 1, aka yi mai hidima, aka tara mai kuɗi, ya je kawai ya taimaki ƙasar nan, ya cire ta da halin da take ciki. Ya yi shekara 4n farko, aka ce su Saraki ne, su Dogara ne, su wane ne, aka zo a ƙara mai second tenure. Shekara 8 zero, ba abin da babanka ya face da malmala ƙasar nan da ba zai tafi. Maimakon ya yi ƙoƙari ma ya nemo mutumin kirki wa handing over, sai ya ɗauka dan ta a hannun Tinubu. Baba ya yi 8 ya tafi ya ba baba ja gaba, ya gaba, ya yi gaba da future ɗin 'yan Najeriya, ya cire mana bashi tallafi kuma ya ci mana bashi. Sannan yanzu kai ka zo ka ce za ka ɗora daga inda babanka ya ɗora, to ya zai ɗora? Wani aiki ya zai wanda bai karasa ba? Samar da aiki da Allah, mutum nawa ka samu aiki, da wa da ka taimaka? Ka zo ga dan gidan Tinubun nan kawai, shi wannan shayin irin hidimtawa da jan matasa da a jiki, kai nawa ka taimakawa? Wa ma ya san kana rajista lokacin da babanka yake gwamnati? Shine yanzu zaka lallabo ka ce zaka zo ka karasa. To ka karasa daga inda shekara 8 ya roƙi al'umma a taimake shi a zaɓe shi, ya zo kawai aurar da ku ya ƙara gaba, musamman mu Kano kawai mana prison a sasuwa. Kai su baran ne maka addu'a da fatan alkhairi, amma magana political slogan ɗinka kwata-kwata baka shirya ba. Ka kalle ka, you are not being well presentable. Malam, buɗe murya za ka yi, ba fito kana wani ehe ehe ehe, fitowa za ka yi a gwabza da kai. Sannan kuma yanzu ya kamata mu ga track record ɗinka, domin ya kamata duk wanda a Najeriya za a zaɓa a duba, check his previous and track record. You have a proven track record, proven fact na abin da kai wa al'umma me kai. Kuma ire-iren waɗannan problem da muke samu, kawai ɗaukan mutum a yanzu wannan ba shi ba, bai ma san me aikin ɗan majalisa ba, because irin maganar da ya faɗa yanzu, kusan cewa wannan bai ma san menene ma aikin ɗan majalisa ba. Doka za ku je ku yi a buɗe a gwagwarmaya, ku tafi teburin mai shayi, ai bala'i da kai a majalisa, ka ce ƙarya ne na hizan da yi ba ta yi, ga abin da talaka za ga abin da al'ummar Daura da Sandamu suka turo da Mai'adua a wakilce su. Kai, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Yusuf, ne maka adda da fata alkhairi, amma baka shirya ba kai siyasar wannan zamanin.
Da mun ce a bari duniya ta gaya wa Yusuf Buhari gaskiya. Sai na ga ina, wala ba zan iya haƙurin barinsa duniya ta gaya mar gaskiya ba. Gwara mu mu fito mu gaya masa da kam. Tunda Allah ya tsaga mana bakin nan, ya kuma hore mana wato iya maganan nan. Da haka ya zama tilas, ya zama wajibi fito mu gaya masa gaskiya, ba sai duniya ta gaya. Ai mu ne nan duniyar. Wato na farko ina so in gaya wa Yusuf Buhari, billahi allazi la ilaha illa huwa, generation ɗinku gabaki ɗaya, gabaki ɗaya tsatsanku, gabaki ɗaya ahalinku, wallahi ba ma fatan ɗaya daga cikin generation ɗinku Allah ya sake bashi iko da damar shugabanci a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wato Yusuf Buhari, abin da baka sani ba shine, idan ka koma ka danna tariyar baya, kaga irin shugabanci da mahaifinka, Allah ya ji kansa ya masa gafara, yayi, da kuma irin lokacin da mahaifinka ya koma ga mahaliccinsa, da irin yadda 'yan Najeriya maza da mata, manya da yara, wasu sai da suka kai matakin kaɗa kalangu, wasu sai da suka kai matakin zuba ruwa a ƙasa su sha, saboda jin daɗi da annashuwa da walwala da al'umma suka shiga sakamakon rasuwar mahaifinka. Hasali ni ban taɓa ganin mutumin da a shugabanni da Allah ya masa rasuwa aka kasa yi masa fatan wato samun rahama, aka kasa yi masa irin fatan da ake wa dukkanin mamaci ba, aka kasa tausaya wa mutuwarsa, aka kasa yi masa addu'a da fatan alkhairi irin mahaifinka. Saboda mutane ma gani suke rasuwarsa wata ni'ima ce Allah ya saukar wa ɗan Najeriya, wata wato rahama ce da wani sauƙi Allah ya saukar wa ɗan Najeriya. Saboda ba za mu ɓoye maka ba Yusuf, billahi allazi la ilaha illa huwa, a zamanin mulkin mahaifinka an azabtu, an ga izaya, an sha wahala, an shiga musifa, an shiga tashin hankali. Lokacin rasuwar mahaifinka muna daga cikin waɗanda suka dinga ƙoƙarin danna ƙirjin al'ummar Najeriya. Saboda irin yadda aka dinga faɗar maganganu marasa daɗi a kansa, wanda na yi imani da Allah, a matsayinku na 'ya'yansa, idan kuka ga irin abubuwan da suke dinga faruwa a lokacin ba za ku ji daɗi ba. Idan da soyayya mai ƙarfi ma tsakaninku da mahaifin naku, wallahi wani zai iya yanke jiki ya faɗi, saboda irin yadda aka dinga yi masa kaskanci da wulakanci. Lokacin da mahaifinka ya zama shugaban ƙasar Najeriya, bari in tuna ma Yusuf, tunda da yake dai ku kuna cikin wadata da arziki da falala, duk ba za ku iya fahimtar haka ba. In gaya maka, tun daga kan kayan abinci, abin da ya kai kan fetur, kai duk wani abu da ka sani, shinkafa, taliya, masara, gero, mai na girki, duk wani abu da ka sani da talaka zai ji daɗi. Lokacin da Buhari ya zo ya tarar da shi yana da sauƙin siya, suna da sauƙin farashi. Amma da mahaifinka ya zama shugaban ƙasa, sai da duk waɗannan abubuwan suka gagari talaka. Nawa ya zo ya tarar da buhun shinkafa? Nawa ya zo ya tarar da buhun sukari? Wallahi lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasa, na rantse da Allah, buhun sukari naira 9,000 ne da 500. Amma kan mahaifinka da ma a tenuwarsa ta farko, ba zan manta ba, sai da sukari ya kai naira 80,000. Nawa ne buhun shinkafa? Muna nan a mulkin mahaifinka sai da buhun shinkafa ya tafi naira 100,000 da wani abu. Taliya nawa ce katan ɗinta? An siye ta naira 7,000 a garin nan, 2,500, dubu kaza. Da mahaifinka sai da ya zo sai ta tafi wajen naira 30,000. Amma fa da haka ma baya ganin laifin kansa, gani yake ma laifin 'yan Najeriya ne, sun gaza haƙuri, ba su da juriya, lusarai ne matasanmu da sauransu. Haka ya dinga gaggaya mana magana. To Yusuf Buhari, muna so mu gaya maka, wallahi ba ma fatan generation ɗinku yadda mahaifinka ya azabtar da al'ummar Najeriya. Wallahi ba ma fatan generation ɗinku, ba ma fatan wani wanda yake da ɗigon jini na ahalinku wallahi ya ƙara shugabantar ƙasar nan. Kuma babban abin da na kana da awa da shi, sunan mahaifinka kake so ka taka ka ci alfarmar sunansa, ka zama abin da kake so ka zama a wannan. Na fahimci.